Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina da rafi darajatul wadud kasbi kuma jimu da ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Gashi nan.
Bari in yi bidiyo na biyu na da Hausa.
A karkashin wannan.
Daga baya kuma sai mai da shi
Ga Shaka Zulu.
Yaren da nake so a samu su su ji.
Akwai sarkinsa shi nan wanda yake bin ba.
Akwai wanda ya ce na yi bincike akan bol. Kamar shekarun baya lokacin da Tchiani na Niger, lokacin da ya juyin mulki ya karɓa. Akwai wanda ya sa na yi bincike. Billahi lazi illa huwa. Sunan shi ana kiran shi Anamokal, Anamokal yana garin Maradi ne, Anamokal ake kiran shi. Amma asalin sunan shi ni Anamokal nake gaya muku, Buzu ne. A wannan lokacin shi ne face a Niger, mutumin Niger a lokacin wanda ya bani farin naira miliyan 4. Shi ne. Shi ma yana cikin gwamnatin Bazoum. Yana da ƙarfi ma ciki sosai. Yana kula da ɓangaren wuta ne, wuta. Lokacin da Najeriya suka yanke musu wuta, ya fito ya yi bidiyoyi da yawa. To shi ne Anamokal. To, da na yi bincike na gani na ce kai, kai wo Bazoum wo, mutanen Bazoum wo duka ka bar zancen nan. Kawai ka nema wani matsayin Allah zai baka za ka samu, amma wannan sojan nan da ya hau yanzu yana da taurari, taurarin shi ba na wasa ba ne, na gaske ne. Ya ce to in yi bidiyo a kai, na yi. Wannan ma wannan ya dame ni, ba ka ba na iya yi. Ni bol, 'yan bol ba su taɓa mun ba ma saboda shirme ne kawai. Gun da ya kamata ka ji daɗi, wurin da suke yaudaranka, su saka wani hali ko hawan jini. Ka gani? Ba ka wani irin wannan ba na bincike kansa. Da ya dame ni na yi jiya. To, ka ga rayuwa kenan. Mutum kar ka ganka kana da ƙarfi ko basira, ka ɗauka kai ka ba kanka, Allah ne ya baka. Saboda ba kai kaɗai ne a duniyan ba, akwai mutane da yawa a duniya. In Allah ya daidaita bakinka da wani kalmomi, kar ka ce wai za ka yi irin girman kai haka, ka mayar da kanka kaman kai wani abu ne, no. Allah inda ya ga dama zai aikata abunsa.
Sabon kenan.
Abin da nake son faɗa a duniya, namiji namiji ne. Bari iya zama na mace ba, na mace haka zalika ita ma bari iya zama namiji. Kowa da abin da Allah ya yi saboda don wani abu. Na yi niyya jiya zan ba da sirri, to ban samu time ba. Yau ma ban da time. Ba ka zan hau live yau, akwai wayanda na musu alƙawari. Sai dai hanzari ba gudu ba, akwai abu biyu wanda zan ga al'umman mutanen duniya. Kuma sabon watan nan da ya kama yanzu, akwai wasu abubuwa idan Allah ya sa ka samu, in har ka samu, ka yi amfani da shi. Mai gida, daga yanzu har bayan azumi, ba za ka shiga ƙunci ko talauci ba da yardan Allah fa. Wannan zan faɗa, insha Allah. Dokta ko dokta? Ka yi haƙuri. Dokta Niger, ka yi haƙuri. Ba na son yi magana kan 'yan ƙwallo. Ka yi haƙuri. Ni wannan ƙwallon gani shirme nake mishi. Saboda me yasa? Kowane shekara haka suke. Za ka gansu da farko kamar abun arziki, daga baya sai su yankar da zuciyan wa'ansu da dama. To, sai sa na tsana. Gwaran kalla na Turai kawai. Duk wanda ya ji za mu yi dariya shi kenan, ai ya fi. Zancen 'yan bol ɗin Mali gashi. Abin da na faɗa jiya, ga abin da na faɗa yau. Sai ka sa bidiyon duka ka saurara. Abin da hankalinka ya baka shi ne. Ka gane? Ni ba zan ce ma komai ba. Saboda komai Ubangiji ne yake yi. Ba ni ba ne ba, ban isa ba, ni waye? No. Mutanen duniya, wannan watan da ya kama yanzu, watan Turawan da shi nake. Wata ne mai kyau. Abu guda huɗu in Allah ya sa ka samu ka haɗa, mai gida, tsayin wata 7, tsawon wata 7, ba za ka shiga wani ƙunci ba. Kawai ɗazu na ga ba har bayan azumi kawai na faɗa. In ba ka ba wata 7 ne. Zan faɗa yanzu. In kai niyya, ka nema ka yi wa kanka, in ba ka yi niyya ka bari. Babu lalle babu dole. Tsofon taya.
Wanda ya shiga jikin mota ne, ba darkuwa ba fa. Ba na darkuwa ba fa, na mota, wanda mota, ba na mashin ba, na keke fa, na mota da yake lodi, wanda yake ɗaukar mutane, da shi nake. Tayan da ya an saka mota, mota ya yi ta tafiya da shi, ya je gari gari da shar ya ɓule sun cire. To wannan tayan nake magana. Idan ka samu wannan tayan, ka san me za ka yi? Babban daro za ka nema. In ka samu babban daro, ka zuba gishiri kamar cokali 6, sai ka nemo ruwa ka wanke tayan ciki da waje. Sai ka jefar da tayan, ruwan da yake gunka ka ajiye a gefe ya kwana haka. Idan gari ya waye, za ka nema gidan gara cikin hannu, ka juya ciki. Ba ka juya ba, ka bar shi ya yi kwana 7. Goro yana zuwa cikin wani funfuwara, yana da ganye-ganye a ciki. Ganyen goro shi ma za ka nema ka yayyanka ka saka ciki ruwan tayan. A wannan watan fa da muke ciki yanzu. Ba ka haɗa wayannan ba? Za ka nema tukunya na laka mai kyau, ka juya cikin tukunya na lakan. Ba ka saka tukunyan laka ba? Ka nema baƙin tsumma ka ɗaure bakin tukunyan. Ba ka ɗaure bakin tukunyan ba? Sai ka nema wuka ko wani abu sai ka ɓula tsumman. Kowane safe ta ɓulin tsumman ne za ka tace ruwa, ruwan cikin randan. Ka dinga zuba ruwan wankanka kana wanka da shi. Idan ruwan ya zo ya yi ƙasa sai ka zuba wani ruwa, amma ba a kunce wannan baƙin ƙyallen da aka rufe bakin randan. Kar ka kunce, in ka kunce aikinka ba zai yi ba. In ka yi amfani da shi sati kwana 7 ba, tukunyan da baƙin ƙyallen duka za ka fitar da shi. Kar ka bar tukunyan ya fashe. Za ka fitar da shi jeji, ba gonan wani ba fa. Ban ce ka je ka binne gonan wani ba fa, za a kama ka fa. Filin Allah. Menene filin Allah? Bari in gaya ma filin Allah yanzu za ka gani. In ka fita bayan gari, duk inda ka ga akwai yaɗiya, filin Allah ne. Ka tona tsakiyan yaɗiyan. Idan ka tona tsakiyan yaɗiyan, ka tona ƙasa sosai, sai ka saka randan a ciki. Ba ka sa randan ba, za ka je da ruwa. Ka riga ka ajiye randan ai a ciki. Ya yi ƙasa, ga ƙasa kuma ya kamata ka binne. To ba za ka binne ba tukun. Za ka roki Allah ne. Allah, idan mutum ya ci abinci, in abincin ya juye, me yake zama Allah? Ka fi ni sani Allah. Idan mutum ya sha ruwa, daga ƙarshe me ruwan yake kasancewa Allah? Ka fi ni sani shi Allah. To ni ina da damuwa kaza. Allah, kai ka fi ni sanin abun da yake zuciya na. Ubangiji, yana so ka yaye min wannan. Kamar yanda idan na sha ruwa yana zama wani abu, idan na ci abinci yana zama wani abu. Ina zuwa kuma keɓaɓɓen wuri ko jeji in zubar. To ga talauci na, da wahala na, da damuwa na, da kuma rashin samu na. Shi ma na kawo su jeji na zo na wurgar. Allah, kafin in je gida, Allah ka tallafa mun. Sai ka tsaya ka yi baulu akan, ko kuma ka tsuguna ka yi baulu akan tukunyan. Baulu shine mai fitsari. In kai ka gama ka yi tsarki. Ba ka yi tsarki ba? Ba za ka binne randan ba, sai ka bar shi. Ramin bakin shi a buɗe, ka bar shi ka tafi gida. In yayi kwana 2 ka dawo, za ka ga ƙasa ya rufe. Ko mutum zai rufe ko dabba ne da za ka samu an rufe, tabbas ya rufe. Mai gida, ka zauna ka ga ikon Allah. Ni faɗa nake yi, mai karɓa Allah ne. In yayi niyya zai karɓa, in bai yi niyya shikenan, baka bani kuɗinka ba. Ba na so ma kuɗinka. Kar ka ce mun ka gode, kar ka ce ka gode, ba na so. Ko ka ce mun wane kana burge ni, kar ka ga, ba na so. No. Don Allah nake bidiyo. Don Allah nake ƙaunar mutane. Ko kana so na ko ba ka so na, ya rage naka. In ka ƙi ni ba abun da zai ɓata mun. In ka so ni ba abun da zai gyara mun. Don Allah nake. Idan kuma ka ga ka isa, in har ka ga ka isa, mu zuba. Ko namiji ne ko na mace, in kin ga kin isa, mu zuba. Mai gida, ni in kai gasa da ni, ban ce ba za ka ci na gasa ba. Ba na kasawa ɗan adam. Idan muka yi gasa da kai, in ka ci ni ta gasa, zan maka abun da na sani, in bai yi ba zan maka na gaske. Kowa ya san na gaske. Saboda namiji kana gun gasa bai kamata ka karya ba. Arziki samu yana gun Allah, amma kai ma ka yi ƙoƙari.